Rashin lahiya na ƙwaƙwalwa dangance da shaye-shaye na matasa yana haddasa al'umma sosai a nan wannan jiha ta Agadez. Kuma matasa wanda abin ya shafa yana kama daga shekara 15 zuwa shekara 25 har ma 30. Waɗanda shaye-shaye ya taɓa musu hankali, yawancinsu dai matasa maza sun yi yawa bisa ga mata. Mata har yanzu ban samu ba guda wadda aka kawo dalilin shaye-shaye ne hankalin da ya tabu. Yawanci dai ya yi shafuwa matasa maza.
Kamar haka yana nufin cewa babu mata da ke irin wannan ta'ammalin da miyagun ƙwayoyi, ko kuna samun matan ne ta wani siga daban, taɓuwar hankalinsu ba ta shafi shaye-shaye ko ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ba?
Eh, yawanci dai mata waɗanda muka samu a nan suna da taɓin ƙwaƙwalwa, taɓin kwakwalwansu bai danganci ba shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Tunda in sun zo muna yi musu tambayoyi saboda mu san menene suke sha. To yawancinsu babu guda waɗanda muka samu ta ce tana shan wannan ƙwayoyin ko 'yan uwanta sun ce tana shan wannan ƙwayoyin. Kenan yawancin su rashin lahiyar nasu ba na shaye-shaye ba ne. Mai akwai waɗanda rashin lahiyar nasu na shaye-shaye, na san ba an rasa ba. A nan dai har yanzu ba mu samu ba wadda dalilin wannan shaye-shayen ne hankalin ta tabu. A wajen maza kullum muna samu, tunda a wata sai mu samu yaron da ya kai daga 5 zuwa 10 sabi waɗanda dalilin shaye-shaye ne kwakwalwarsu tattabu. Sabi wai ba tsohi ba wanda su da suna cikin magani, tunda tsohi suna zauwa ne muna ba su randevu ne wata-wata suna zauwa suna amsan magani. Amma lisahin mu kullum wata muna lisahi da sabin zauwa waɗanda sabi ne ba su taɓa zauwa ba suka zo ga wannan karon, kuma muka yi bincike, bincike ya nuna cewa lalle wannan ƙwayoyin ne suka taɓa musu hankula. Muna fara ba su magani, su ma muna sivirkin su daga sati guda, sati biyu, sannu sannu, ya danganta da samun lahiyar. Suna samun lahiya muna ƙara randevu. Tun daga farko za mu ba su sati guda ko sati 2, har mu kai mu ba su wata guda, wata 2, har yanzu muna ba su wata 3. To sai dai magani kullum sai an sha sahe da dare. Magani shi ma en fonction da samun daman ne muke rage magani. Ana samun sauƙi magani yana rage har a kai inda za a bari magani kaɗan wanda za a iya ciya ma da dare ne kaɗai mutum zai sha. Amma ba a tsaye da magani kai tsaye, tunda an tsaye da magani kai tsaye rashin lafiya yana iya kuma ya dawo. Ana rage magani ne, ba a tsaye da magani.
Ta wace hayya ce kuke samun damar kulawa da su?
Yadda muke kula da marasa lahiya a halin yanzu, in sun zo nan ba su da lahiya, suna cikin hali na galabaita, za mu sa su cikin magani mai gaugawa wanda za su samu hankalinsu ya dawo cikin kwana 2 zuwa 3. Sannan mu sa su ƙwayoyi na waɗanda za su haɗa ne za su yi har tsawon lokaci da yawa. Mai wancan maganin na gaugawa yawanci allurai ne muke sa su wanda za mu yi tsawon kwana 3. Kakin kwanan nan 3 za mu samu dan malati hankalin shi ya dawo, muna iya yi mu yi hira da shi, yana iya ya gane abin da ya yi baya ma ba daidai ba ne, ba cikin halin shi ba ne. A lokacin ne za mu sa shi wannan ƙwayoyin. Sai ya tabbatar mana kuma da cewa zai shan magani sahe marece sahe marece, sati guda zuwa sati 2, in yayi sauƙi muna iya sakin shi su ta gida, mu ba su randevu haka sati 2 su dawo. In suka dawo kuma sai mu diba mu gani ya ne yanayin jikin shi, akwai sauƙi ko babu sauƙi. In akwai sauƙi kuma za mu ƙara ba su wani randevu yana shan magani har wata guda. Ya zo kuma sai mu diba mu gani shan maganin da yake yi akwai sauƙi ko babu sauƙi. In akwai sauƙi zai ci gaba da shan maganin har tsawon wani lokaci. In babu sauƙi kuma sai mu diba mu gani yaya ne ya kamata, menene bai tahiya daidai, ana ba da maganin daidai ko ba a ba da maganin daidai. Tunda shan magani wanga sai waɗanda suke tare da ɗan malati sai sun kula sosai da yanda ɗan malatin su yake shan magani, sai sun tabbatar ya sha da sahe ya sha da dare. Saboda yawanci marasa lahiya na ƙwaƙwalwa kamar kwakwalwarsu tana ba su wani tunani kamar sun hi kowa wayo. Maganin wannan in ba ka kula ba, ba sun sha ba. Kana tsammanin sun sha, wani lokaci laɓe shi ne suke su zubda. Saboda shi ne kenan wanda suke tare da ɗan malati su ne za su kula da shan wannan maganin, saboda ba a hannun ta ma ɗan malati magani a ce ya sha da kanshi. Akwai lokacin da zai kai wanda zai iya sha da kanshi, amma daga farko farko ba an ba shi ba magani ya sha da kanshi. Wani bi za su sha da yawa ko su ki sha. Yawancin su ma ana samun wanda ba su shan magani, su ce kai su lahiyar su lau, dan me za a ba su magani? Tunda yawancin su ba su gane cewa su ba su da lahiya, su kullum su ne masu lahiya suke gani. Wani bi suna tambayan ma likita, wai dalilin me kake bani magani, ni lahiya ta lau, ban da wata matsala, kuma ana matsa min in sha magani. Kenan su ba su gane cewa ba su da lahiya. Lokacin da suka fara gane cewa ba su da lahiya, kenan sauƙi ya fara zawa. In sauƙi ya fara zawa, suna gane lalle cewa ba su da lahiya a can baya, yanzu sun fara samun sauƙi. To in sun zo cikin wannan yanayi, su da kansu ma suna iya su sha magani. Muna samun waɗanda in suka yi sauƙi ba sai sun taho tare da kowa ba, da lokacin amsa magani ya yi su da kansu suke zauwa nan mu ba su magani su koma inda suka tai. Ba sun yarda ba magani.
Ya kare. Da sun kai lokacin da suka gano lalle cewa ba su da lahiya, su da kansu ba su yarda magani ya kare musu. Tunda in magani ya fara kare musu, su da kansu suna jin wani efe a cikin jikinsu, suna jin kamar rashin lahiyar nasu yana so ya taso, sai su yo gudu su dawo, sai a ba su magani. Saboda da magani ya kare, rashin lahiya yana iya ya dawo. Saboda shine ba a tsaye da maganin.
Kamar masu taɓin hankali nawa ne kuke samu, ko kuma a jimilce nawa ne kuka samu a hali yanzu?
Marasa lahiya na ƙwaƙwalwa, a misali wanda muke kula da su wata duka wata duka, muna iya samun sabo dai wanda ya fara shan magani dangance da matsala shaye-shaye, muna samun daga 5 zuwa 10, ban da waɗancan saura waɗanda wata matsala rashin lahiyar nasu bai danganci ba shaye-shaye. To wanda suke zauwa kuma tsohi ne, suna zauwa amsan magani, amma su ban da su abin ga gaba ɗaya ne zan baka. Waɗanda suna zauwa amsan magani muna samu daga 150 zuwa 200 da wani abu har 300. Ya danganci da wata. Wani wata ana samu daga 150 zuwa 200, akwai wani wata ana samu har zuwa 300. Wannan sai tut catégorie confondue, duka masu matsalar ƙwaƙwalwa duka gaba ɗakin su. Ba mu rarraba su ba kamar mu ce waɗanga waɗanda shaye-shaye ne yasa su ya kawo musu wannan matsala suke zawa ko wani, duk gaba ɗaya ne wannan ba da tsohi. Amma sabi muna iya samun daga 5 zuwa 10 waɗanda duka wata suke iya kamuwa da wannan matsala su zo nan wajen amsan magani.
Baya ga matasa da kuke samu waɗanda matasa ne suka fi ta'ammali da waɗannan miyagun ƙwayoyi, shin kuna samun magidanta haka ko kuma dattijawa waɗanda suke da taɓuwar hankali haka sakamakon ta'ammali da waɗansu abubuwa haka ko shaye-shaye ko dai wani abu haka na daban?
Muna samun magidanta, amma dai matasa su ne suka yi yawa.
Baya ga shaye-shaye miyagun ƙwayoyi da ke taɓa kwakwalwar mutane, akwai wani abubuwa da suke da nasaba da taɓuwar hankali?
Ban da ma rashin lahiya wanda ya danganci shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, akwai mutane da yawa wanda zaka gani sun samu wannan rashin lahiya na taɓa ƙwaƙwalwa amma ba su shan miyagun ƙwayoyi. To irin waɗannan kuma ana samu inda duk aka yi bincike can baya wajen uwaye, sai a samu uwayen ma sun taɓa yin rashin lahiya wannan na matsalar ƙwaƙwalwa. Zaka gani duk famikin da adda waɗanda suka taɓa wannan matsala, akwai hatsari su ma ɗiyansu su samu wannan matsala. Mai ba lalle ba ne sai sun samu wannan matsala, amma akwai hatsari. Kuma me yake sa hatsarin ya ƙara girma? In ya zama kana cikin wannan fami wadda akwai wajen uwayenka ko wajen kakinninka wanda suka taɓa samun wannan matsala taɓa hankali, in ka shiga shaye-shayen wannan miyagun ƙwayoyi, to kai cikin ɗan lokaci kaɗan kwakwalwarka tana iya ta taɓu. Kenan kamar ciye a risk, kamar kana cikin hatsari.
Ana iya gadon shi kenan?
A théorie kamar ba a ce ba kamar gado sai yan su abin sai héréditaire, mais ya le gène, akwai shi a cikin jini, ana samun shi a cikin jini. Akwai waɗanda za a samu cikin ɗiyansu ba mu yi, wasu ana samu cikin ɗiyansu akwai wanda za su yi wannan matsala ta taɓuwa hankali. In an tawaye ne, in guda yana da matsala ta taɓuwa hankali, shi wancan ɗan tawaicin guda yana da chance kin a 80% de chance shi ma ya samu wannan taɓuwa hankali. Kamar dan uwa wanda yake ya fito daga aka fito daga famille guda yana cikin risk kin shi ma ya samu wannan matsala. Amma ba a iya cewa ana iya gado 100%, tunda wasu suna iya su yi developing wannan matsala, wasu ba sun yi ba.
Ta wace hanya mutum zai kare kanshi daga kamuwa da wannan cutar ta taɓuwar hankali?
Hanya guda ce, kamar waɗanda su dalilin shaye-shaye ne kwakwalwarsu tattabu. Hanya wadda za su rabu da wannan cuta, kawai su bari wannan shaye-shayen na muyagun ƙwayoyi. Inda duk kwakwalwarsu ta riga tattabu nan, duka abin da za mu yi, za mu yi musu magani su yi sauƙi su komo cikin yanayinsu. Amma da sun komo cikin yanayinsu, za mu hira da su, mu ba su shawara, mu kwatanta musu cewa wannan ƙwayoyin da suke sha ba su da kyau ga rayuwarsu, ba su da kyau ga kwakwalwarsu. Wannan ƙwayoyin wani suka ci gaba da cikinsu suna iya taɓa musu ƙwaƙwalwa har abada, suna iya sa su zama mahaukata har abada. Su dai masu shayin ƙwayoyi, in dai baka sha wannan ƙwayoyin ba, ba ka taɓa ba, in dai baka da antecedent cikin famikinka, da wuya ka sami wannan matsala. Amma wancan waje ban ce ba akwai wata hanya ta rigakafi, tunda abu ne da ya fito daga Allah. Ban ce ba akwai wata hanya ta rigakafi.
Dokta, an kawo muku masu taɓuwar hankalin da har abada ba za su samu sauƙi ba?
Har abada dai ba sun warke ba. Ana samun sauƙi. Da zaran kana shan magani za ka samu sauƙi, hankalinka ya koma, kana iya duka yin abubuwa cikin mutane. Amma ka zamanto ko da yaushe sai ka sha magani, babu rana guda za ka ƙetare ba ka sha magani ba. Kenan kana samun stabilité, rashin lahiya ya kwanta kenan. Saboda shine nan ba a zancen warkewa, sai dai a ce ana samun sauƙi.